To malam, idan muka dawo cikin maudu'inmu, za mu ga cewar wasu, malam, suna wasa da lamarin jinin al'ada ɗin nan. Za ka ga musamman wasu suna sai su yi wanka, ba wasu kawai dai sai su yi normal wankan su kawai, ba na da niyya da nufin ibada ba, musamman ko waɗanda ba mamaki ko addini bai ratsa su yadda ya kamata ba. Malam, ko akwai karantarwa da faɗakarwa da ya kamata a ilmantar da mutane su gano, kamar da ka ce, girman wannan al'adar matan da muhimmancin wannan wankan da kuma haɗarin cewa mace fa daga nan in ta rasa wannan gaban, ta rasa addinin ta ko ta rasa ibadarta?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shine malam, me malam yake so ya faɗa game da wannan, saboda mata da dama su lura, musamman 'yan zamani.
Na'am. To duk matar da jinin haila ya zo mata, ta tashi daga mace mai tsarki. Ko da jinin nan ya ɗauke, ba za ta dawo mace mai tsarki ba sai ta yi wanka. Wanka wanda shari'a ta tsara. Irin dai wannan wankan da ake na janaba shine kuma ake yi a ɗaukewar haila, shine ake yi a ɗaukewar biki. Wato wanka ne da za a yi shi babu sabulu, a tabbata an game jiki da ruwa, kuma a yi shi da niyyar cewa wal yanwi rafa'a hadasin aw muftarar aw istibahatin limamnu'in arab, wato zai yi shi ne dan ɗauke dukkan wani abu da wannan najasar take haramta yin shi. To yanzu zai yi wanka dan ya dawo wannan haramun ɗin ya dawo halal a wurin shi. Wato dai da niyyar tsarkaka. Kuma akwai kaifiyar shi wadda aka fi so, shine idan mace ta samu ruwa irin ruwan da ake alwala da shi, ba wanda ya gauraya ba, a kai ban ɗaki a fara wanke hannu zuwa wuyan hannu kafin a fara sanya wa hannun cikin ruwan wankan. In kuma a famfo ne na wanka wannan, to shikenan. Amma dai ruwa ne da za a sa hannu a ciki, sai an wanke hannu.
Na'am.
Dan an wanke hannu akan so a yi tsarki, sannan sai a yi alwala ɗaiɗai, sai a zo sai a wanke kai duka, sai a ci gaba da yin wanka, a tabbata ko ina ruwa ya je kuma an murza. Har ma al-Imam Ibn Ashir yana faɗa cikin Al-Murshid al-Mu'in, yana cewa wasil bima asura bil mindili aw nahwihi kal habli wat tawkili. Inda ka san ma hannunka ba zai iya kaiwa ba, musamman a gadon baya ko wani abu, sai ka tabbata dai ka samu wata hanyar da zaka murza wurin.
Na'am.
Yace ta duk hanyar da zaka samu, ya ce bil habli wat tawki wa nahwihi, fasil bima asura bil mindili, ko ka samu wani tsumma ka jiƙa shi a ruwa, ka sanya shi a bayanka, ka kama ka murza, ka tabbata ya murzu wurin.
Ya murzu, na'am.
Wato kaman soso, in na ce soso bana nufin wanda za a sa wa sabulu, tsarkakakke maran sabulu, don kar ya gauraya ruwa. Ya ce au nahawihi kal habli, shine tufa ko wani soso. Ya ce wat tawkili, in ma za ka wakilta a murza maka inda hannunka ba zai iya kaiwa ba.
Iyalin mutum kenan.
Yawwa, iyalin mutum sai su murza masa gurin, a tabbata ko ina ruwa ya gama. A siffar shi wanda aka fi so shine a fara daga sama, sannan a yi ƙasa, sannan a fara tsagin jiki na dama zuwa tsagin jiki na hagu. Wannan shine kaifiyar wanka ma, ko da ba haka aka yi shi ba, in dai an tabbata ruwa ya je ko ina kuma an murza ko ina, an game jiki duka, wanka ya yi.